Tabbas yawan addu'a da yawan roƙon Allah yana da matuƙar tasiri a rayuwan ɗan Adam, musamman musulmi. Lallai akwai bambanci mai yawa tsakanin wanda yake addu'a da wanda baya yi. Domin addu'a takan kai mutum ga samun cigaba da bai taɓa tsammani ba, sannan kuma yawan addu'a yakan sa mutum ya samu kariya daga ibtila'o'i da tsallake jarabawowi da samun taimakon Allah a kodayaushe. Ko ba a gaya maka ba, akwai bambancin a tsakanin rayuwan mai yawan yin addu'a da wanda baya yi. Duk yadda ka kai ga shiga tsanani da bala'o'i a rayuwa, da yadda kake addu'a kake ganin kaman babu sauyi, to tabbas idan ka zauna ka yi nazari sosai, za ka ga albarkan addu'an da kake yi shi ya sa ka samu kanka a halin da kake ciki, ba don haka ba da ƙila halin ta fi haka ko kuma ma babu kai gaba ɗaya. A yau muna ɗauke da wata sallah ce ga wanda yake da wata buƙata kuma yake son Allah ya biya masa wannan buƙata. Amma ku biyo mu a cikin shirin. A'uzu billahi sami'ul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala khairi khalqihi sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubana Abul Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyar. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri, a inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, abubuwan da suka shafi lafiyanku, addu'o'i mujarrabai, domin mu ƙara samun kyakkyawan alaƙa da kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. A yau muna tare da wata sallah ne, salatul muttar, wato sallan wanda yake da buƙata, yake cikin tsananin buƙata, yake son kuma Allah ya biya masa wannan buƙata. Ya ake yin wannan sallah? Sallah ce da ake yi raka'a huɗu. A raka'an farko za ka karanta Fatiha har zuwa ƙarshe. Bayan ka idar da karatun Fatiha sai ka karanta wannan aya ƙafa 25. Ayan ita ce: Ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirun bi ibad. Ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirun bi ibad ita ce za ka karanta ƙafa 25 bayan ka idar da karatun Fatiha kenan na raka'a na farko. Shikenan a raka'a ta biyu, bayan kammala karatun Fatiha sai ka karanta wannan, ita ma ayan Alƙur'ani ne kuma addu'a ce. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kazalika nunjil mu'minin. Ita kuma za ka karanta ita ma ƙafa 25 bayan karatun Fatiha. Idan ka dai idar da raka'a na biyu sai ka yi sallama, sai ka tashi ka kawo raka'a na uku. A raka'a na uku za ka karanta Fatiha, Fatiha ƙafa ɗaya, sai ka karanta wannan ayan hasbiyallahu wa ni'mal wakil ƙafa 25. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil ƙafa 25. A raka'a ta huɗu, bayan karatun Fatiha, dukka a raka'o'in nan Fatiha ƙafa ɗaya ne, sauran ayoyin ne ƙafa 25 biyar. So a raka'a ta huɗu bayan karatun Fatiha sai ka karanta la haula wala quwwata illa billah aliyyil azim ƙafa 25. Bayan kammala sallah sai ka zauna ka yi salatin annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bayan ka yi salatin annabi, abin da ya sawwaƙa sai ka ɗaga hannu ka faɗa wa Allah buƙatanka, tabbas buƙatanka za ta biya. Ka yi ta maimaita sallah, ka yi ta yi.
Kana iya ɗaukan sati ɗaya, sati 2 kana yi, wannan buƙata da yardan Allah, Allah zai biya ma. Kai dai kawai abin da za ka yi, ka yi bisa yaƙini, ka dogara ga Allah, ka yi haƙuri har Allah ya biya ma wannan buƙata, amma da yardan Allah za ka samu biyan buƙatan. Allah ya sa mu dace. Idan kuna da tambaya, ku ajiye min a comment section a kan wannan abin da muka yi magana, ko kuma in kuna son wani bidiyo da muka yi akan wata fa'ida ko magani ko addu'a, shi ma ku ajiye min a comment section. Ku yi sharing wannan bidiyo saboda sauran jama'a su ji su amfana. A nan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ƙara mana imani.